إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi al'urjuzatul mi'iyya fi zikiri hali ashrafil bariya na babban malami Ibn Abil Iz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala. Yau 14 ga watan Dhulqa'ada shekara 1443 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, ya daidai da 3 ga watan 6 shekara 2022 Nasaraniya. Jiya mun tsaya a baitin da malaki cewa ba'da hustisqa'uhu wa dhu farat wa dhu qarat wa sudda an umratihi lamma qasad. Ana yayi bayani akan manzo Allah sallallahu alaihi yayi sallar roƙon ruwa, wanda Yahudawa suka ce da shi ma annabin Allah ne, tunda an yi fari ya kamata yayi yanda Annabi Musa yayi, ma'ana cikin munafukai kenan. Kuma sai Allah ya sa ruwa kuma ya sauko a lokacin. Sannan kuma yaƙin Zuqarat. Sai abu na gaba yake cewa kuma wasudda an umratihi lamma qasad, kuma aka kare shi daga, aka hana shi yin umra lokacin da ya nufaci yinta. Duka wannan ya faru a cikin shekara ta 6 bayan hijira. Mun fahimci wannan? Wato wannan shine baitin da muka tsaya a jiya. Yau za mu tashi, ko da ke kafin wannan maganan shi matsalan tsare shi daga zuwa umra ya faru ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika da Uthman radiyallahu anhu zuwa Makka matsayin ɗan sakonsa ya je jiyo mashi labarin mai ke faruwa a Makka. To sai labari ya zo yaɗu cewa ai Quraisha sun kashe Uthman radiyallahu anhu. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mubaya'a da sahabbansa, suka yi mubaya'a kan cewa sai dai su mutu, amma in Allah da sai an ji an yaƙi da mutanen Makka. To shine suka taso zuwa wannan umra din. Da aka tafi wannan umra sai su ya haɗu da wasu daga cikin Qurayshawa, cikin kafiran Qurayshawa, suka nuna cewa za su yi sulhu da shi. Idan suka yi sulhu da shi za su sanya wasu alƙawura da shi. To aka zo aka yi sulhu da shi cewa ba zai yi wannan umra ba a wannan shekara. Daga cikin sulhun kenan, ba zai yi wani aikin haji ko umra a wannan shekaran ba. Da sauran abubuwan da ya faru na rubuta sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, rubuta sunan Allah ma dai Bismillahir rahmanir rahim suka ce ba sai da shi ba, dai a ce bismikallahumma. Kuma aka ce hadha ma salaha Muhammad bin Abdullahi Rasulullah, suka ce ba sai da bai dai a ce Muhammad bin Abdullahi kawai. Saboda in manzan Allah ne, ai da sun yadda cewa manzan Allah ne, ai da ba a tsaya ma ana jayayya ba. Wannan kuma dole faɗa wannan magana shine Suhail cikin kafaran Makka a lokacin. To daga nan suka zo suka yi sulhu cewa ba za a yi yaƙi ba shekara 10 nan gaba, ba za a yi yaƙi tsakaninsu ba. Kuma cewa idan musulmi ya yi ridda ya koma wajensu, idan musulmi ya bana kafiri ya musulunta za su hana shi ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai zalunci da ƙirƙira kawai ya fara aka abanan ɗinsa. Manzan Allah da ya yarda.
To sahabbai sun fada cikin kunci sosai, suna ganin an yi alkawari fa, an yi alkawari dai a mutu, kuma manzo Allah ya zo yana auna sulhu, kuma ga sulhun zalunci. Sahabbai suka sami kansu cikin rashin jin daɗi. To sai ce dama duka sun koro hadaya, sun koro hadaya wanda za su yi idan an yi umra, kowa yanka hadayansa. Da ya ce to je ku yanka hadayanku gaba ɗaya wanda aka zo da shi, wanda za a yi idan an yi umra. Sahabbai duka kowa ya jikin shi ya yi sanyi. Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah, to tunda ba su yanka ba, kai ka je ka fara yanka naka mana, in ka yanka su gani za kowa zai yanka. Manzo Allah zo yanka, kowa kuma yaji mai yayi da'a aka yi yanka. Amma duka mutane suna cikin mai jikin su yayi sanyi ba dan kadan ba, saboda zalunci da suka an yi. Yanda wasu mama suke cewa cikin malaman tarihi cewa ana cikin wannan sai wanda daga cikin sahabbai ya musulunta, suka biyo shi a guje suna dukan sai ya zo wajen manzo ya ce manzo Allah suka shi ne suka cikin manzo Allah ayan alƙawari cewa idan wani ya musulunta za mu riƙe shi a can, saboda haka shi ma na ciki, an riga an yi alƙawarin wani. Manzo Allah ya ce jika ya za ku gaji a jikinku? To amma musulunci ne shi sa shi hankalin shi kwance, ya san Allah zai kawo mafita, saboda shi annabin Allah ne. Amma in mu ne yanzu kaga ai tunanin ko ne malamin da munafunci yake ne misali, mun fahimta. To amma shi annabin Allah ne, kuma sun gasgata har a jikinsu. Wannan bawan Allah da ya koma maka din suna dukan shi, Allah sai ya bashi mafita. Don dama ba a yi alƙawarin cewa idan mutum ya fita ya kubuce sai an ji an nemo shi ba, ba ruwan shi tsakanin ku da shi ne. In ya musulunta ku riƙe shi, ku riƙe shi, in Allah ya kawo mafita zai fita. To shi wannan bawan Allah da ya zo din wanda aka ce ana duka, sai suka tafi da shi Makka. Ana nan kuma Allah ya bashi mafita, sai ya ƙwace kansa. To ya kamo hanyar Madina, ba halin isa zuwa Madina ko an yi alƙawari manzala ba zai da ya zauna wajen shi ba, saboda me? An yi alƙawari. Sai ya da zango tsakanin Makka da Madina akan hanya. An fahimta? Sai ya da zango a nan, shi ne bai sa wajen manzala ba, ya ce an saba alƙawari ko? Kaga shi ma Allah ya sa akwai imani a zuciyarsa. Domin irin wannan idan babu imani a zuciyarsa ai akwai matsala ko? To daga ƙarshe sai ya da zango nan, sai ya zama duk musulmin da ya musulunta a Makka zai taso ya zo nan gurin. Sai suka zama su ma sansani ne mai zaman kanshi. To sai suka zama musu illa, suka zama mutanen Ƙwarai illa in za su tafi Sham to ga masu tare su. Ai ba su aka alƙawari ko su aka alƙawari lokacin da suka musulunta ba a yi alƙawari ba su, a wani riga an yi alƙawari kuma ba su aka yi ba, bala ya ce manzala ya saba alƙawari ko su kuma suka sami dama inda suke samun kuɗin abincinsu da sauransu. Idan mutanen Makka sun zo su je abin su kama su, an fahimta? To kawai ƙurisha suka ce sun gaji wani alƙawarin, sun warware shi. Tun da ma alƙawarin shekara 10 za a yi, kuma gashi yanzu muna magana kan me, shekara ta nawa? Ta shida. Kaga akwai wajen shekara 10 nan gaba. To kaga kila Muhammad alaihi wasallam ba za a yaki tsakanin mutanen Makka da Madina. To wannan sai Allah ya sa shine mafitan, shine sai suka ce sun gaji da wannan alƙawarin, su sun warware, za a iya yaki tsakanin sa da Allah. Sai ga Muhammad Allah ya sami damar da me zai da zai je shi yaƙin Fathu Makka. Saboda ka san Yahudawa ta nan su ma suke kulluwa su ci mutuncin musulunci, su ce ai an alƙawari da shi cewa shekara 10 za su yi mutanen Makka ba za a yaƙi ba, amma kuma zai yaƙe su. To su suka saba alƙawari, kuma saba alƙawarin ya faru ne sanadiyan wannan matsalar da suka kulla ma kansu, sharri ne suka kulla ma kansu, saboda ba su kulla musulmai ba. Kaga wannan sharri ne suka kulla musulmai, amma kuma sai ya zama mai mafita ga musulmai. Domin da a ce ba a sami wannan ba, to Allah kaɗai ya san yana za a sami fatahu Makka kafin manzo Allah ya rasu. Mun fahimci wannan? Yawa, wannan kenan.
Allah na ta wato bara'atu ɗin nan.
Na'am.
Shine maganan bara'atu ɗin nan. Bara'atu min Allah.
Eh, muna magana su bara'an su suka fara mutanen Makka.
Na ce ta kan haka aka saukar da bara'atu min Allah wa rasuli ila ila alladhina ahadtu min
Min al-mushrikin, yawa shine tabbas haka.
fil ardi arba'ata ashhur.
Azba arba'at ashhurin wa alamu anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu. Na'am. Mun fahimci wannan? To saboda haka wannan shine sai ya zama wannan ya faru. Sai ce wa bai'atur ridwani awwal wa bana fiha bi raihanata hadha buyina. Yace shi bai'atur Ridwan ma'ana alƙawarin da aka da sahabbai, alƙawarin mutuwa cewa sun yarda cewa su kare musulunci sai dai su kare gaba ɗayan su. To ya faru ne awwal, ma'ana kafin shi tsare shi daga umaran kenan. Shi yasa muka bayani a farko ko cewa ya faru ne kafin wancan. Shine ma malam shi ma yake mana ishara nan gurin. Sai da aka yi wani alƙawarin kuma aka yi me?
Aka zo aka wani sulhu Hudaybiya. Mun fahimta? Da wani shi ake kira me mubaya ta shajara inda aka ce wanda Allah ke faɗi a cikin suratul Fath ko? Wannan shine. To me yasa Uthman baya cikin mubaya? Mun ga mai bayani ko? Manzon Allah sallallahu alaihi ya aika shi zuwa Makka saboda wannan ne dan shi ake samun dama ya ci mutuncin Uthman bin Affan. Ya ce na farko bai jakin Badar ba. Sannan na biyu bai sulhu Hudaybiya ba, ya nuna cewa shi munafiki ne, haka dan shi ake so ya kawo irin wannan. To amma baka san, in ka san tarihi to zaka fahimci dan shi a mahaukaci ne, bai ma san komai ba. Domin da ya san tarihi ba zai ma zargi Usman ba. Na farko shi magana Badar, wa yake kula da, yana kula da ƴaƴan manzo Allah ne, kuma wace ya kula da ita? Manzo Allah ya ce ka kula da ita, matarsa ce. Manzo ce ka kula da ita, ba ta da lafiya, kuma ka fadawa yaƙi ta rasu. Mun fahimta? Wannan kuma ya aike shi zuwa Makka. Kaga yana da laifi? Babu laifi, sai dai wajen ɗan Shi'a. Allah ya kiyaye. Sai cewa bana fiha bi Raihana, sai kuma yayi bina'i da Raihana. Hadha buyina, wannan ya an bayyana, an yi bayanin sa cewa manzon sallan yayi dukhuli da wannan baiwa Allah matarsa a cikin wannan lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya. Yace malaman tarihi suka ce makanat Raihana taqulu, Raihana ta kasance tana cewa tazawwajani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa maharani mithlu mahar nisa'ihi. Manzon sallan ya aure ni kuma ya man sadaki kwatankwacin da yake sadakin matansa. Mun fahimta? Wa kana yuqsimu li, kuma ya kasance na raba kwana da ni, wa daraba alayya alhijab, kuma ya saki labule akan abanan nima kan aurena. Wa kana tazwijuhu iyaya sana 6 min alhijra. Mun fahimta? Na ce lokacin sulhu malish, shekaran da aka yi sulhu zan ce. Mun fahimta? Sai ita ce cewa me ya kuma aure ni a shekara ta nawa? Ta shida. Mun fahimta? Yawa, wannan Makarizi ya fitar da shi a cikin littafinsa Imta'ul Asma', ya faɗi wannan magana, mujalli ne 6, shafi na 33.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ma fi miskila insha Allah, barakallahu fi. Yace wa fard al Hajj bi khulfin fasma'a wa kana fathu Khaybarin fi sabi'a. Yace farlanta hajji ya zo da saɓani. Fasma'a, ka saurari wannan magana. Mana aikin hajji, maganan farlanta hajji an yi saɓani wace shekara aka yi. Wa kana fathu Khaybarin fi sabi'a, sai shiga cikin shekara ta bakwai, cewa lokacin da aka yaƙin Khaybar ya kasance a cikin shekara ta bakwai bayan hijira. Sauran shekara nawa kenan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sauran shekara 3 sallallahu alaihi wasallam. Saboda aka farlanta aikin hajji an yi saɓani. Daga cikin malamai kuma suke cewa cikin shekara ta biyar aka farlanta, wasu suka ce shekara ta shida, wasu suka ce ta bakwai, wasu suka ce ta takwas, kai wasu ma sun faɗi magana koma bayan wannan ma. Wannan duka Imam Makarizi ya fitar da shi a cikin littafinsa Imta'ul Asma'. Mun fahimta? Ya koro wannan sabanin cewa akwai saɓani, amma dai wasu malamai suka ce to abin da ya fi rinjaye dai shine tana cikin shekara ta shida min al-hijra, wa huwa qaulul jumhur. Shi ma mala ya mana isharan da ya fi tafiya akan cewa shekara ta shirin kenan, amma sai kawo magana akwai saɓani. Shi ma tafi shekara ta shidan ya fi rinjayarwa, amma daidai da haka ya bayyana kan sabanin. Mun fahimci wannan? To sai kawo magana ta fathu Khaybar. Yakin Khaybar mun sani cewa yaki ne wanda Allah ya masa manzo Allah suna alƙawarin sa bayan sulhul Hudaybiyya, da Allah yake cewa adakumullahu maghanima kathiratan ta'khudunaha fa ajjala lakum hadhihi. Ma'ana Allah ya muku alƙawarin wata ganima wanda take mai yawa wanda za ku same ta, shine na yaƙin Khaybar. Yace fa ajjala lakum hadhihi, sai gaggauta muku wannan sulhul Hudaybiyya da aka yi. Kaga wani fathu ne shi ma, amma ba wanda ya san fatuhu ne sai wa? Sai shi Allah mahalicci da kuma manzo Allah sallallahu alaihi da ya sami nutsuwa a zuciyar shi ga cewa duk da akai zalunci za a yi mai haƙuri. To wannan shine alƙawarin da Allah ya yi akan me Fathul Khaybar, ma'ana yaƙin Khaybar da aka yi. Mun fahimci wannan? To saboda haka aka zo aka yaƙin Khaybar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wani bawan Allah da ake kiransa Namilatu bin Abdullah Al-Laythi, Shine manzo Allah ya bashi a Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi ya fita zuwa Khaibar da sahabbansa, kuma ya je ya tsare su dukkan ganuwa ganuwansu duka manzo sallallahu ya tsare su. Da ƙarshe kuma Allah ya sa aka sami nasara, a aikaci nasara a gare su, amma musulmai wanda suka yi shahada mutum wajen 20, wajen mutum 20 suka yi shahada radiyallahu anhu. Mun fahimta? Sai malai ci gaba yake cewa wa hadru lahmil humuril ahliya fiha wa mut'atil nisa radiyya. Sannan a cikin yaƙin Khaibar ɗin nan dai aka haramta naman jakin gida. Ahliya ma'ana jakin da ake tare da shi, jakin gida kenan. Fiha ad-damir ya'udu ila ghazwati Khaybar, ko ila ghazwati Khaybar. Yace wa mut'atir nisar radiyya, haka nan kuma da kuma auren mut'a na matan da ake yi wanda yake radiyya, duka an haramta shi a cikin wannan gazuwa din. Mun fahimta? Kenan yanzu an haramta cin naman jaki a ghazwatul Khaybar kenan, da ana ci kenan, da ana ci, saboda inda hadisi ma ya nuna cewa a wata ruwayan an faɗi cewa sun ma dafa, sun dafa shi. Bari mu dan karanto ruwayan muji. An Abi Aufa ya ce radiyallahu anhu qala asabatna majaa layali Khaybar, ma'ana wata yunwa ta same mu a cikin dararen da aka yi yaƙin Khaybar. Falamma kana yawmu Khaybara, lokacin da ya kasance ran da aka yi gazuwa Khaybar, layali da haɗin kenan ya zamo kenan duk kwanakin da aka yi ana shirye-shiryen yaƙin kenan. To ranan yaƙin din waqa'na fil humri al ahliya, kawai sai muka sami jakunan da gida. An fahimta? Fa naharnaha, muka yayyanka su. Falamma galatil qidru, lokacin kawai da kunya ta ɗauki zafi, ma'ana nama kusan na ana gab, ana ganin an kusa me, an kusa samun naman da za a ci. Na da munadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mai kira daga cikin masu kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana wanda suke yi kuwa sai sanarwa, idan manzo Allah sai yi kuwa suka me yayi sanarwa, ya ce akfi'u alqudura, ku kikkife waɗannan tukanan. Fala tat'amu min luhumil humri shay'an, kakku ci naman jaki, kakku ci komai daga cikin naman jaki, jakin gida. Wannan shine ruwaya ta farko akan shi. Sannan kuma akwai ruwayan da Imam Bukhari ya fitar, shine ruwayan Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an mu'atin nisa, manzo Allah sallallahu yayi hani akan me auren mutu'an mata yawm Khaybar, ran aka yi yaƙin Khaybar. Wa an akalil luhumi al-humri al-insaniya, kuma yayi hani akan cin naman jakin da ke da alaka da mutum, ma'ana wanda ke ake amfani da shi a gida, ba jakin daji ba. Mun fahimta? Da wani duka manzon sallan ya hana, amma saboda a nuna maka cewa dan shi ai shi dama ba addinin musulunci da mai shi ba, manzon Allah ne a gaban shi ba, son zuciya ne gaban shi, sai ya ce to shi ba za a bar mutu'an ba. Har yau dan shi ana mutu'a. Daga cikin imanin dan shi ana nuna maka cewa bambanta da musulmai shine me siya imani da mutu'a dole. Lokacin muna Sudan, Sheikh Malam Abu Jabir hafizahullahu, akwai wani program da ake da yan Shi'a. Malam Abu Jabir ce bari in kira shi mai tambaya. Da ya ɗauka ya ji ya fara bayani, kawai ji alaman cewa wannan fakure shi zai yi, kawai sai ya kashe, kawai ya ke ƙara ɗauka namba. An fahimta? Ɗan Shi'a kira kaza, ɗan Shi'a shi ba hawa addini da shi ba, wallahi kaka tana ɗan Shi'a addini da shi. To kuma son zuciya daga cikin samari su kuma sai wannan abun ya zama masu wata hanya ta mai biyan bukatunsu ta wajen zinaci zinaci. Za ka samu wani yaro ko saurayi ba ɗan Shi'a ba ne, amma saboda mutu'a za a je a ci banza sai ya bi su kawai. Ci to ana nema ma ana cewa haramu na cikin gari, to gashi an sami inda kaɗan kawo shubha. An fahimci wannan? Kaga wannan yayi sakarci, yayi sakarci. Ai gum wanda ya zina da wanda ya mutu'a, saboda zina shi ai bai halatta ba, ya tabbatar cewa haramun ne. Amma wannan kiri-kiri balo-balo manzo Allah ya haramta, aka je aka yi, a hada shi da wanda ya je yana tabbatar da abin da ya kuskure ne? Ba za a hada ba, ba za a hada ba, saboda wancan ana sa ran zai iya tuba, Amma wanda ya zo ya yi kuma saboda cewa shi na ganin halas ne, zai dai tuba? To wa ya halatta mashi? Malaman Shi'a. Mun fahimci wannan? Allah ya kiyaye mu. Don haka Shi'a fa sai an kiyaye. Shi'a suna da matuƙar matsaloli masu dimbin yawa. Mun fahimta? Suna matuƙar matsaloli masu dimbin yawa. Yace thumma ala Ummi Habibatin aqad wa mahraha anhu an-Najashi naqad. Sannan sai manzo Allah sanan ya kulla aure da Ummu Habiba. Kuma sadakinta, mahraha, sadakinta anhu Najashi naqad. Ma'ana Najashi, shugaba Najashi shine ya ba da sadakin. Saboda ma Ummu Habiba tana daga cikin wanda ta yi hijira zuwa ƙasar Habasha. Suna can tare da abin nan Ja'far bin Abi Talib har lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, suna can. Mun fahimci wannan? To saboda haka daga baya manzon Allah sallallahu sai ya aika da cewa yana son ya aurenta, ya aure ta. Najashi shine neman manzon Allah sallallahu aurenta, kuma shi ya ba da sadaki, shi ya mata kayan ɗaki. An fahimta? Yawa. To lokacin da manzon sallallahu ya aika cewa a taho da su, ma'ana a ba da su, za mu ji can maganan can gaba, ba sai mun kawo shi ba. Ma'ana dai Najashi shine aura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ummu Habiba. Ita kuma Ummu Habiba sunanta Ramla bintu Abi Sufyan. Nan ne kuka ji mai ha'iya da yake cewa, da yake magana akan a wata abin nan, wa qul khayra qawlin fi sahabati kullihim wa la taqu ta'anan ta'ibu tajrahu wa qad nataqa al-wahyi al-mubin bi fadlihim wa fil fathi ayin lis sahabati tamdahu. Okay, to me ziyadan kenan wanda aka sami ziyada da yake cewa menene wa Ummul mu'minina wa khaluna Muawiyatun akrim bihi thumma mnahu. Kuma ka kiyaye daraja da kima ta uwan mu'mini, ita ce Aisha, wa khaluna da kuma dan uwan mamanmu, sai ce Muawiyatun, shine Muawiya ko Muawiyatun akrim bihi, ka girmama shi, thumma mnahu. An fahimta? To yana magana kan khaluna saboda Ummu Habiba ya uwar shi ce. Yasa nan Muawiya radiyallahu anhu ya samu sunan khaluna. An ga ce khalul mu'minin, ana nufin Muawiya. Limadha? Li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tazawwaja ukhtahu. Mun fahimci wannan jama'a? Yawa. To saboda haka Ummu Habiba ta zama uwar mu'minai, sannan Muawiya radiyallahu anhu ya zama me? Ya zama kawun mu'minai. Mun fahimci wannan? Na'am. Sunanta Ramla bintu Abi Sufyan. Ramlatu bintu Abi Sufyan. Yar uwa ce ta Muawiya. Mun fahimta? Duk da tana da aure, tana aure da wani da ake ce mishi Ubaidullah bin Jahshin, wanda mun sha bayanin sa a baya, muka ce yana daga cikin suka kafurta bayan suna sahabbai da aka yi hijira zuwa Habasha, ya je fata nasara, sai kawai zama banasare wanda ya musulunta a Makka, ita da musuluncinsa ya je ina Habasha, ko kuma da je Habasha, shi ba Habashe yana shiga musulunci, shi kuma na fita musulunci. Na zaga cewa komai na Allah ne. Idan Allah bai so mutum da rahama ba, duk da aka yi ba zai sami rahaman Allah ba. Duk yadda za ka yi, shi ne ga manzo Allah kiri-kiri balo-balo, wai ya je karɓi kuma addinin makareta, wanda kullum ghairil maghdubi alaihim wala dhalin dhalin, ya je karɓi addinin batattu. Mun fahimta? Allah ya kiyaye. Kawai fa halaka wa mata. Kawai da bayan yayi me yayi, ya shiga addinin nasaranci, kawai sai ya halaka ya mutu. Wannan Ibn Sa'ad fi Tabaqat al-Kubra ya fita da shi, mujalladi na 2, shafi na 120 ai da 62. Mun fahimci wannan? To saboda haka wannan shine. To daga baya ta sami mataki na gaba, ta aure manzo Allah kai ya tana aure da sahabi, sai ta zo ta aure manzo Allah kai tsaye.
Tọ́ gbà mí lálejò lọ́la àbọ̀gbà náà lè. Tọ́ gbà mí lálejò lọ́la àbọ̀gbà.
Aka ce sadakinta da ya ba da, an ce dirhami 3,000 ko 4,000 ya ba da, dirhami 4,000.
Mo tọ́ gbà mí lálejò lọ́la àbọ̀gbà pẹ̀lú ògo Ọlọ́run.
Bara gama a buga mana muji. Saboda haka ta rasu a cikin lokacin mulkin Muawiya ɗan uwanta. Muawiya ɗan uwanta yana cikin mulki lokacin ta rasu. To lokacin kuma Marwan bin Hakam shine gwamna na Madina. To lokacin sai ya mata sallah. Marwan bin Hakam. Mun fahimta? Na'am. Wa summa fi shatin biha hadiyya thumma astafa safiyatan safiya. Wa summa fi shatin biha hadiyya. Aka sa mai guba a cikin akuya a wannan gazwatu Khaybar ɗin nan. Biha ad-damir ya'udu ila Khaybar aidan. Hadiyatan. Ma'ana an bashi wata akuya kyauta. To amma aka sa guba a cikin jikin nama. Thumma astafa safiyatan safiya. Sannan kuma sai mai ya zaɓi Safiya ta zama matarsa. Za mu ji bayani a kansa insha Allah. Na? Dirhami 4,000 aka ba da sadakinta. Eh, dirhami 4,000. Mun fahimta? Wata baiwa Allah Zainab bintul Harith da manzana sanan ya je yaƙin Khaibar ta ba shi kyautan akuya. To ta tambaya wannan manzo Allah ya fi so, aka ce mata akuya. To a cikin naman ma ina fi so, aka ce mata cinya. Cinya akuyan ta sa guba sosai a cikin cinya. Yana zuwa ko aka ballo mai cinyan kawai. Ya sa baki sai kawai naman ya ce mashi akwai guba. To dama akwai wani bawan Allah daga cikin sahabbai, shi har ya riga ya ce Bashir bin wane ne, namun ta sunan babansa, shi har ya riga ya ci naman ma. To yana ci yawa Bashir bin Barra, shi har ya riga ya ci naman, kuma bai ci inda ya fi guban ba, amma kuma bai daɗe bai rasu. Naman ne ya gaya mashi cewa akwai guba. Aka zo da wannan baiwa Allah, ka tambaye ta me yasa ta yi haka, ta ce to dama abin da ta yi haka, idan sarki ne mai neman mulki in ya ci ya mutu a huta, idan kuma annabin Allah ne ai zai za a bashi labari. To sai manzo Allah ka ce sai ya ƙyale ta, yanzu ta ci haƙƙinsa ko. Wannan bawan Allah da ya ci guban yana mutuwa sai manzo Allah ya ɗauki mataki akan ta, ya ce yanzu ta cancanta a kashe ta. Wasu ka ce ta musulunta, wasu ka ce kuma ta musulunta ba. Wasu ka ce manzo Allah ya kashe ta, bayan wannan ya rasu suka ce bai kashe ta ba, ya ƙyale ta. Kamar dai abin da Ibn Hajar ya rinjayar cewa ya ƙyale ta kan matakin farko kafin wannan bawan Allah ya mutu, amma bayan ya mutu manzo Allah ya ɗauki mataki akan ta, saboda yanzu an yi kisasi ne. Mun fahimci wannan? Wannan shine abin da aka faɗi akan wata wannan baiwa Allah Zainab bintu Haritha al-Yahudiyya, ba Yahudiya ce. Mun fahimta? Sannan sai manzon sa ya aure Safiyatu Safiya, ma'ana Safiya wanda take Safiya. Kan ji mala abin da ya bata ko? Safiyatun Safiya, ma'ana dan farko sunanta kenan Safiya. To Safiyatun kuma ma'ana wanda kaman ka ce mai fiyo, saboda ma saf, idan ka ce hala ma'un safin, ma'ana ruwa wanda ke mai fiyo kenan, sai mu ce fiyo wuta da muke faɗi da turanci ko? To shine ya samu ɗan waƙi a cikin masu waƙan jahiliya ya ce mai wa nashrabu in aradna ma'an safwan wa yashrabu ghayruna kadaran watsina. Idan muka dama sai mu sha ruwa tsaftatacce, amma wani mu sai ya sha ruwa kadaran watsina, sha ruwa lalatacce kai da laka ma. Ma'ana yana faɗi akan me mulkin su. Ala la yajhalanna ahadun alaina, ya ce wallahi kawai mana jahilci wallahi fa najhalu fawqa al-jahlil jahilina. Sai mai jahilcin samar jahilcin jahilai. Mun fahimta? To duk magana ka soft an fahimta. Faɗa da abubuwa da ya kamata faɗa zo ka karanta su ko saboda a sami wasu abubuwa da ku yanzu kun yi nisa akan da Umar Qais ko? Insha Allah.
Waye wanda shi?
Na manta, kamar na bige ta Zubiyan ne, na manta da cikin da ya samu Allah ne, ban kiyaye sunan abanan ba, kamar na biga ne ko Zuhair ne, Allahu alam, na manta. Mun fahimta insha Allah.
Zuhair ne ka baban Kabin Zuhair.
Na'am.
Zuhair.
Eh, kaman shine, amma na manta gaskiya. San shi wannan gaskiya ba mu cika abanan ba. Wannan duk karatun secondary da aka yi a baya shine zaka yi shari a wani. To, na Umar Kais ne na sanda na ɗan maraja'a saboda lokacin aka ɗan bani karantarwa wancan makaranta. Amma dai yanzu gaskiya ban yi maraja'an shi ba. Fahimna hada? Yawa. To sai ya zaɓi Safiyatun Safiya. Sai malai bata suna mai tsarkakakka kenan ko? Mala sai manzo Allah ya zaɓi Safiya tsarkakakkiya. Ita ce Safiya bintu Huyayyin bin Akhtab min bani An-Nadir, min bani Nadir. Ina suke kiranta, ana kiranta da cewa tana da cikin jikokin Harun, akhul li Musa alaihi salatu wassalam. Mun fahimta? Tana da cikin mai tsatsansa ita wannan baiwa Allah Safiya ɗin. Kaga kuwa ta kamata zama Safiyan ko? Ta zama Safiya ɗin. Na'am. Da ta kasance tana aure da wani wanda ake kiransa da suna Sallam bin Mishkim, mawaƙi ne. Fa faraqaha fatazawwajaha Kinana bin Rabi' an-Nadari ash-sha'ir shima. Kadhalika fa qutila anha yawm Khaybar, sai aka kashe shi ranar yaƙin Khaybar. Walam talid li ahadin minhuma, ba taɓa haihuwa ba da ɗaya daga cikin su ba. Mun fahimta? Fastafaha Rasulullahi sallallahu alaihi nafsihi fa a'taqaha. Manzo sai yanta ta, tunda an kashe mijinta kuma ita zamo cikin me? Ta zamo cikin bayi. Fatazawwajaha, ya aure ta, waja'ala itquha sadaqaha, sai ya sanya yanta ta shine sadakinta. Walam tablu 17 sana, bata kai shekara 17 ba. Wa matat fi shahri Ramadan sana 50, wa qila sana 52, wa qila sana 36, wa dufinat bil Baqi'. To an saɓani wajen rasuwanta. Mun fahimta? Na'am. Thumma atat wa man baqi muhajira wa aqdu Maimunata kana al-akhirah. Thumma atat, sannan sai ta zo. Ita wa kenan? Ummul mu'minin Ummu Habiba. Suka taso daga ina? Da ƙasan Habasha suka dawo abin nan, suka taho wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Sai ta taho wa man baqi muhajira, da wani suka saura, wani suka hijira tare da ita kenan. Su Jafar bin Abi Talib da sauran sahabbai da suke can Habasha ya suka taho. Mun fahimta? Suka dawo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka same shi a wajen Khaibar, anan Khaibar din suka same su ma. Manzan sallallahu kuma ya buga masu cewa su ma aka ba su kaso wani abu daga cikin ganima. Mun fahimta? Yawwa. Wa aqdu Maimunata kana al-akhirah, saboda haka daura auren Maimuna shine ya kasance ƙarshe. Mun fahimta? Auren Maimuna mata manzo Allah sallallahu shine ƙarshe. Da waɗannan bayan Allah suka zo, waɗannan Ummu Habiba, Ummul Mu'minin Habiba radiyallahu anha, da suka taho da wanda suke tare ita radiyallahu anhum ajma'in. Manzo Allah sallallahu yanda hadisi ya tabbata wanda Hakim ya rawaito a cikin Mustadrak yake cewa bai san da wani amma zai farin ciki ba, da wanne fi farin ciki, da samun buɗe Khaibar ko da zuwan waɗannan mutanen gaba ɗaya sun zo salin alim. Ya ce to bai sama da wani ma zai ji farin cikin shefi ba. Mun fahimta? Yawa. Saboda haka Maimuna radiyallahu anha ya kasance ƙauranta shine ƙarshe, kama qala Ibn Sa'ad: thumma tazawwaja Maimuna bintul Harith al-Hilaliyya sana 7 fi dhikri fi Dhulqa'da. Mana cikin wata na muke ciki ne ya aure ta radiyallahu anha. Mun fahimta? Yace wahiya khalatu Khalid bin al-Walid, kuma ita din ta kasance me? Ta kasance, wannan ba magana Ibn Sa'ad ba ne saboda kar abana, Yace ta kasance khalatu Khalid bin Walid, ta kasance 'yar uwar maman Khalid bin Walid wa Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Abbas. Mun fahimta? Na'am. Wa kanat qabla an-nabi sallallahu alaihi wasallam inda Abi Rahamin bin Abdul Uzza wa hiya akhiru man tazawwaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita ce ƙarshen wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura. Wa tazawwajaha bi Makkah fi umratul qada'i ba'da ihlalihi wa bana biha bi sarfin. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a Makka a lokacin da yi abanan umratul qada. Za mu zo mu ji ta anan ko in ban manta ba, eh, tana ga tana zuwa. To a lokacin bayan ya dawo ba da sarfiha, bayan ya dawo daga umra sai dukhuli da ita, ya aure ta a Makka, da ya dawo sai aka yi dukhuli da ita. Mun fahimta? Na'am. Wanda ya faɗi wannan magana cikin littafin al-ma'alim al-athariya fi sanati wasira, fi sunnati wasira, a ciki aka faɗi wannan magana cewa manzala ya aure ta a Makka kuma ya yi dukulli ita bayan dawowansa daga wani umra. Sai ce wa qablu islamu Abi Huraira wa ba'du umratul qada shahira. Wa qablu islamu Abi Huraira, ay anna Islama Abi Huraira kana qabla an tuftahu Khaybar. Ma'ana kafin a buɗe Khaybar ina kai ta magana akai, to akwai musulunta Abu Huraira. Ma'ana Abu Huraira ya musulunta kafin ita, saboda ita tana me? Tana shekara 7. Shi kuma Abu Huraira ya kaji ana malaman tarihi cewa me? Ya musulunta yana shekara 4 da manzala ya rasu. Kaga ya shekara ta nawa kenan? Ta shida shi ya musulunta. Mun fahimci abin nan? Yawwa. To shine malai kawo mana cewa kafin yaƙin Khaibar to musulunta Abu Huraira ya kasance. Wa ba'du umratul qada shahira. Sannan kuma bayan yaƙin Khaibar ɗan abinda kuma ya faru shine umratul qada shahira. Ba wai an kyata suna umratul qada kada wani tunanin cewa wancan umrar da kana shi ya je yayi to yanzu ne ya je rama ta ba, an ce ba sunan ta kenan ba. Malaman tarihi sun ce suna ne dai wanda aka bata, ba wai domin ta ramuwa bane. Mun fahimta? Na'am. Duk da an yi saɓani, wasu na ganin ita ce din dai aka rama, amma dai wasu na ganin cewa ba ita bace. Mun fahimta? Sai malai ce wa rusula, ko da ke wannan baitin fa kamata bari mu karanta shi insha Allah. In mun karanta shi ina ga sai mu tsaya nan. War rusula fil muharramil muharrami arsalahum ila al muluki fa'alami. Mala ya ce war rusul, ma'ana aika manzanni, yan sako da manzala suna aika fil Muharram al Muharram, a cikin watan Muharram aka aika su. Arsalahum ila al muluk, wanda manzan sana ya aika zuwa ga shugabanni. Fa'alam, ka san da wannan, ma'ana ka san da cewa a watan Muharram na shekara ta nawa kenan?
Bakwai.
Eh?
Bakwai.
Eh, haka sanatin sabi'a. Ni da ma bana ɗauka ma kila ma Muharram thamina ce. Ga wannan bai taliki ya ce shahar Muharram min sanati sabi'a ba'da sulhul Hudaybiyah. Kenan sai ya zamo shi ma yana kafin ne, kafin Khaibar din kenan shi ma. Mun fahimta? Na'am. Kenan sai ya zama nan wawul atafi kenan. Da aka ce wa qablu islamu Abi Huraira wa ba'du umratul qada shahira, sai ce wa rusula fil Muharram al muharrami arsalahum ila al muluki fa'alami. Mun fahimta? To manzo Allah sana ya aika da manzo aban nan yan sako zuwa ga shugabanni. Malamai suka ce fa arsala sallallahu alaihi wasallam Amru bin Umayya ad-Damri ila Najashi. Lokacin Najashi bai musulunta ba, ya aika shi zuwa gare shi bi kitabin fa aslama. Aka aika shi da sako, aka ce gashi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai musulunta. Mun fahimta? Sai musulunta. Wa arsala Dihiyatul Kalbi ila Hirqal azim Rum. Aka aika da Dihiyatul Kalbi zuwa ga shugaban Rum, cikin manyan-manyan azzalamai na lokacin. Fa qaraba wa kada wa lam yuslim. Ya kusa yin musulunta Amma bai musulunta. Malamai suka ce da aka kai mai sako ya tara mutanensa, ce ku zo ku ji, manzo Allah ya aiko da sako, ni na ganin ba na ganin alkhairi a tare da ku face ku bi wannan manzan. Kawai suka taso mashi irin tasowan zaki, sai ce ai dama na gwada ku ne ga kuna kan addinin da gaske ne ko ba da gaske ba, na tabbatar cewa lalle ku mutanen kirki ne. An fahimta? Shikenan ya halaka a banza. An fahimta? Saboda haka duk wanda zai bi mutane a rayuwar shi wala sai ya halaka. Yasa ba abin mutane, addini ake bi, gaskiya ake bi kawai. Wa ba'atha Abdullah bin Hudhafa as-Sahmi ila Kisra malikul Furs. Ya aika da wannan bawan Allah shi kuma zuwa ina? Zuwa ga shugaban Farisa, shi ma daga cikin maimayan azalmai. Fatakabbara, ya girman kai, wa mazzaqal kitab, ya yaga abin da aka aika mashi saƙon. Fa mazzaqahu Allah, shi ma sai Allah ya yage shi. Wa malikati bi da'wati min rasulillahi sallallahu saboda addu'a na manzo Allah ya mashi. Wa ba'atha Hatib bin Abi Balta'a, wanda aka zo za wajen buɗe Makka ko ya aika da sako, shi aka aika ilal Muqawqis malikul Iskandariyyah wa Misra, aka aika shi zuwa ga Muqawqis, shi ma bai musulunta ba, shi ma faqaraba wa lam yadhkur lahu islam, shi ma kusa musulunta amma malamai su ambaci cewa ya musulunta ba, sai dai shi ya wani abu, shine aiko manzo sallallahu da Mariyatul Qibtiyya, ya ce ya bashi kyautan baiwa ga tana wanda tafi Ibrahim. An fahimta? Da kuma wata ƴar uwarta, menene sunanta? Na manta sunanta. Wa arsala Amr bin As ila maliki Umman, malikai Umman, fa aslama. Aka aika da Amr bin As zuwa ga shugabanni guda biyu na Umman, kuma duka suka musulunta. Wa arsala Salitu bin Amri al-Amiri ila Hawza bin Ali al-Hanafi bil Yamama. Wa arsala, shi ma ba ce ya musulunci ko musulunta ba. Wa arsala Shuja' bin Wahab ila al-Harith bin Abi Shamri al-Ghassani malikul Bilqa'u min ash-Sham. Wa arsala al-Muhajir ila Abi Umayya ila al-Harith al-Humairi. Wa arsala al-Ala bin Hadrami ila al-Munzir bin Sawi maliku Bahrain fa aslama shima. Wa arsala Aba Musa al-Ash'ari wa Mu'az bin Jabal ila al-Yaman fa aslama amatu mulukihim. An fahimta? Mafi yawan suka musulunta. Wannan wanda ambaci wannan magana shine asalin malamin mu din kenan, shine Ibn Kathir a cikin littafin nan dai da muka yi ta ƙoƙari a sassiya ɗin nan fasul ko wanda muke da shi. Mun fahimci wannan insha Allah. Ban karanta abin kai tsaye daga littafin ba ne, shi yasa na yi ishara zuwa gare shi. Ina ga sai mu tsaya nan insha Allah. In mun zo sai mu shiga akan baitin da aka magana Mariyatul Qibtiyya din, sai mu ji yanda shi wannan din a lokacin za mu ji hada sunan ya uwar ta in Allah ya da wanda aka aiko su tare, ko mu ce wanda aka ba da kyautan su tare. Mun fahimta insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.